Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin channel namu na Saf Technology. Kamar kullum, suna Muhammad Sabi Yakub. Darasin namu na yau za mu yi magana akan yadda ake cire security na waya Tecno kenan. Misali kamar security lock kenan za mu yi magana akai. Kasancewar security kala-kala ne. To a watannin baya na yi posting game da yadda ake cire shi wannan security a jikin waya T341 kenan. To mutane da yawa sun je sun yi a jikin wata Tecno ɗin, to don haka bai yi ba. To saboda haka sai suke sake tambaya, ai sun yi a jikin wata wayar baya. To don haka yanzu a cikin bidiyo namu, Allah da zan koya muku yadda za ku cire screen lock akan kowace irin Tecno MTK. Ba sai dai Tecno ma, in dai waya ce aka ce ta da screen lock, to wannan hanyoyin da zan koya maka, to wannan hanyoyin zaka bi ka saka wannan lambobi da koya maka domin ka cire ta. Saboda haka dan Allah, idan kai bako ne a cikin wannan channel na baka taɓa ta ba sai yau, da Allah ina so ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu ƙarar sanarwa tunda za a ci da abin da dora ya same su zuwa gare ka. Idan kana son channel da ka kalli bidiyon, ka danna mu alamar like, hakan zai sa in ji daɗi. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon.
Kafin mu je cikin bidiyon gadan-gadan, da Allah ina so ka taɓa mu wannan alamar like ɗin. Sannan idan kai baƙo na cikin channel ɗin baka taɓa ta ba sai yau, ka taɓa mana alamar subscribe ɗin. Bayan ka taɓa subscribe, sannan sai ka taɓa ƙararrawar sanarwa, sai ka sa wannan all ɗin. Idan kai haka, duk abin da muka ɗora za a dinga sanar da kai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon.
Misali kamar da kuke kallo, wannan ita ce Tecno T661 kamar da kuke kallo. To akwai wani security da take shiga a screen lock ɗinta, amma fa wannan aikin zan koyar da shi, gaskiya ba zan koyar da shi saboda masu sata waya ba ne, zan koyar da shi saboda akwai wanda wayar ta ce amma kuma suke shiga security ba sa iya cirewa. Saboda haka gaskiya duk wanda aiki da shi ta hanyar da bata kamata ba, ni dai ban yayi ba. Ni na koyar ne saboda masu waya wanda za su ce sun sa security sun manta. Saboda haka ni ban koyar da shi saboda cire da wayansu ba, na koyar ne saboda wayansu idan suka cire suna rasa za su yi, ko kuma na koyar dan masu flashing. Akwai yan uwana masu flashing wanda za a ce idan aka ce sun yi mutum, za a kawo musu a ce su wiping na irin wannan wayar, to za ka iske ba ta hakan kwamfuta, dole in ba kan aka mata ba to ba ta fita. Don haka a taƙaice dai wannan aikin dan masu flashing ne shi yan uwana, kuma dan masu waya wanda suka shi da security bisa ganganci. Don haka ban yi saboda masu ta waya wanda su je su ya cire ba. Kamar abin da zan koya muku a cikin bidiyon namu shine, kamar kai ne a ce wannan wayar taka ita ce ka ɗauke ta kamar haka, kuna kallo yanzu gashi na kunna ta. To idan ka kunna ta za ta kunnu kamar da kuke kallo, gashi nan ta kunnu. To amma in ka iske za ka ga akwai security a kanta wanda dole sai ka sa shi sannan ita wannan za ta buɗe. Kowa da ya san mafi yawancin security ka sa shi 1234 ne misali, gashi mun sa 1234 ba ta yi ba. Wata kuma haka tana zuwa da 00 ne guda huɗu, to shi ma gashi shi ma mun sa shi bai yi ba. Wata kuma haka tana zuwa da 1122. To majority da wannan waya ce na mobile, wa'annan security ne sa guda uku shine security mafi shahara wanda in aka sa take buɗewa. To amma gashi da mun jarraba bata buɗe ba, alamu ne cewa shi wannan ita wannan wayar an canza mata security, wato an sa mata wani security wanda dole sai ka sa za ta buɗe. To yanzu kai idan aka ce wannan ka sa security ka manta shi, ko kuma kai kana matsayin mai flashing a matsayin an kama ka wayar ka cire, ka yi wa mutum tambayoyi akan wannan ita wayar ya baka amsa, ka tabbatar idan zaka mutum flashing din ko zaka cire masa, ka tabbatar da cewa wayar ta ce. Kada ka je kai wayar da ba ta sa ba, daga ba kuma ka zo bacin ka zo ka yi sannan ka zo ka shiga matsala. Duk da kasancewa aikin ya doka, ni ma kuma saboda ina koyar da flashing ne sa nake koyar da wannan abun. Kuma kamar nake faɗe na ina koyarwa ne saboda masu flashing irin wanda suke yin harkar. To amma kuma ka kaddara ka je ka kai kwamfuta an ce wannan ita wayar ba ta kwamfuta ba, to shine zan koya maka lambobin da zaka sa, ba sai ka ake da kwamfuta ba, ita wannan wayar da ka zuba lambobin za ta cire kanta, security zai sauka. Wani hanyoyi zaka bi idan ita wannan wayar tana wannan ta shiga cikin wannan security? Kuna kallo dai ku, zan yi abun a gaban ku saboda waɗansu mutanen da yawa idan ka koya musu abu sai su je su ba daidai ba, ba sun je sun yi ba daidai ba, sai su dinga suna cewa wannan ka koya musu ba daidai ba ko dan ka bata musu lokaci da sauransu. To ni zan yi abun a gaban idan ku saboda ku fi yarda da abin da zan gaya muku. Misali kuna kallo wayar ta mai ce kamar haka. To idan kana so ka cire wannan security ba tare da kwamfuta ba, farko abin da zaka yi shine zaka danna lamba biyu da sauri, lamba ɗaya sau biyu da kuma lamba biyu, misali 112. Kuna kallo ko kun gani ko? Da danna wannan lambobin gashi kuna kallo sun fito kan fuskar wayar. Zan sake koma free in sake danna saboda ku sake gani. Ka danna 11 sau biyu, sai ka danna 2 sau ɗaya. Kun gani da sauri danna. Bacin ka danna sai ka danna kira. Idan ka danna kira sai ka danna star hash kamar da kuke kallo, star hash, kuna kallo ko? Bacin ka danna star hash sai ka danna free kamar haka. Kun ga kun katse kiran kenan, ya tafi call end. Kun gani ko? Sai ka fara katse kiran tukunna sannan zaka zuba wannan lambobin. Idan ka danna star hash tana kan kiran, sai ka katse kiran, sannan sai ka ci gaba danna lambobin ka 1 2 3 4 5, kuna kallo ko? Sai ka sa hash. Da kun ga ta ce da ku, "Do you want to kill all the test data?" Kun ga ta tambaye ku cewa shin kana so ka share wannan abubuwan da suke kan wannan waya gabaki ɗaya kenan. Kun ga idan kai haka.
Ka sani idan ka danna wannan abin, komai na cikin waya zai tafi, saƙonni, application da sauran abubuwa da duk wani abu da ka sa da in akwai hotuna da sauran lambobin waya, to duk za su share. To kamar mutum bai haka nan, sai ka ce da ita yes. Idan ka ce ita yes, za ta yi dogon searching, za ta kashe kanta kamar da kuke kallo. Ta ce don yanzu ta gama shari'a. To yanzu ita wayar za ta kashe kanta, za ta kunna kanta kamar da kuke kallo. Ku jira ta, za ta kunna kanta. Kun ga ta kawo. To yanzu nan da ake, kun ga ta share kanta, ta turo ka, ta kaka nan gurin, ta ce da kai ka zaɓi, ta ce da kai language ga ta tambaye ka shin ka zaɓi irin yaren da kake so ka sa mata kai aiki da ita. Misali, to yanzu misali mu Hausawa ne, amma wani mutumin in English ka fi gane sai ka taɓa English, in kuma France ne ka taɓa France, in Arabic ne haka, in ma Swahili ne gashi nan, in Portuguese ne gashi sai ka taɓa wanda yi maka. To mu dai ba Hausa ne, amma kuma ni na fi iya waya da Turanci saboda mutane da yawa za ka ga gashi da yaran namu na Hausa, saboda ba mu ne asalin Hausa muka kirkire shi ba, za ka ga wata Hausa an maka inda ba gane ba, sai ka taɓa English kamar haka. To kun ga yanzu gashi nan wayar security ya sauka, kun gani ko? Zan sake kunna muku na kashe muku saboda ku tabbatar. Kun ga yanzu gashi na kashe wayar kamar da kuke kallo. To zan sake kunna ta a karo na biyu, sai kunna ta kamar haka. To kun ga na kunna ta, gashi nan yanzu ta kawo. To wannan shine hanyar da zaka bi ka cire security irin wannan na kan fuskar waya kenan, security lock. Saboda haka security kala kala ne. Idan akwai darasi da muka na farko na yadda zaka cire kowace irin waya, karamar waya ta daga security. Wannan darasi tun wajen wata 4 da gabata baya na sake shi. Saboda haka da wancan bidiyon da wannan da bambanci. Ganin mutane suna yin wancan suna cewa bai yi ba, to shi yasa na sake bata lokaci na sake kawo muku wannan. Saboda haka idan ba kalli wancan ba, misali kuma in kai a jikin wata waya kaga bai yi ba, to nan da yan sankuna kaɗan, nan da yan minti 5 ka zuwa 3, wani playlist zai wannan za ga shi bidiyon ka ya zo daga ƙarshen wannan bidiyon nawa. Nan da yan sankuna kaɗan za ga wani bidiyo ya fito da hoton Android a jikinsa, an sa yadda zaka cire kowace irin wayar ta Kano daga cikin security. Idan ka je ka kalli bidiyon daga farkon sa zuwa ƙarshen sa, za ga shi ma ya kama da wannan. Don haka hanyoyin cire wannan security MTK hanya guda biyu ce, da wacce za a ce security akan ta yake an manta shi, da kuma wacce na fuskar wayan ne akan fuskar waya yake, sannan sai ka sa za ta buɗe. Don haka yanzu wannan shine na kan fuskar waya, security da za a ce ya hana waya sakat kenan. Duk inda zaka je misali in ka danna ta ba zai ma baka kaje ko ina ba. To wannan security ya fi kowanne masifa kuma ya fi kowanne wannan mayanta, sannan ba duk ƙwaro a flash yake cire ba. To don haka shi na koya muku a yanzu, wancan shine yafi sauƙi, amma wannan yafi wahala. To wannan mai wahala shi na koya muku a yanzu, mai saukin na gaya muku idan bidiyon na ya ji ƙarshen nan da 'yan mintuna kaɗan, shi wancan ɗin zai zo sai ku kalle shi. Don haka yana da kyau a ce koyi wannan, ka koyi wannan, ka koyi wancan. Dan Allah dan Annabi, kada mutum ya aiki da wannan abin da ya cutar dan uwansa, saboda kada mutum ya ce ko kuma irin gasar nan ka ce wannan zaka danna mutum wannan lambobin ka share ma waya, in ka share masa zaka iya mata adi, saboda in ka ce zaka cire security ba wai ya cire security ne ba, zai share kuma na kanta. Idan haka idan zaka wannan aikin, kada ka je ka jarraba akan wanda zaka cutar da shi. To wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Nagode, Allah ya saka akai. Idan wannan shine farkon zuwa wannan channel na ta bata ba sai za ka ga hotuna ya fito da gilas a fuska ta, ka taba kai subscribing, zai kai zuwa cikin channel ɗina. Idan kuma kana son channel ɗin da Allah ka kalli bidiyon ka dana ma alamar like, hakan zai sa in ji daɗi. Don haka ga bidiyon da nake gaya muku nan zai zo yanzu, sai ka taba shi ka kalla. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Ne na kuma Muhammad Sabi Yaqub.